Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da Arewa FX Team. Kamar yadda muka alƙawaranta, yau ne insha Allahu za mu fara gabatar da koyarwarmu ta Forex Trading matakin farko, wato basic. A basic ɗin ma, wannan shine bidiyo na farko da za mu fara yi, kamar yadda za ku gani a jadawalin tsarukan abubuwan da za mu koyar. So tunda mun ce za mu faro abun daga farko, ya kamata mu ɗauka ita kanta forex ɗin mu ji mece ce ita. So shine abin da yau za mu yi bidiyo akai insha Allahu. Sannan bayan nan, a duka dai wannan bidiyon za mu yi bayani kuma akan currency. To, menene forex? Forex kasuwa ce ta duniya da za ta baka damar cinikayyar kuɗaɗen ƙetare. Idan ka yi tunani, kuɗin wannan ƙasa zai fi na wannan ƙasar daraja, sannan yaƙinin ka ya tafi daidai, to za ka ci riba. Sannan forex ita ce kasuwar hada-hadar kuɗaɗe mafi girma a duniya. Kasuwar forex ta karaɗe duniya gaba ɗayanta, inda ake hada-hadar canjin kuɗaɗen duniya. Farashi yakan canja a cikin 'yan daƙiƙu, hakan ya sa kasuwar take gudana tamkar ruwan kogi, ma'ana take motsi a koda yaushe. Masu kasuwancin kuɗi, wanda aka fi sani da masu hasashen kuɗaɗe, suna sayan kuɗaɗe ne a bisa saka ran cewa wannan kuɗin da suka saya zai yi daraja izuwa nan gaba. To wannan dalilin sai ya sa su siya wannan kuɗin su ajiye shi zuwa gaba, in yayi daraja sai su siyar da shi. To kamar haka ne yake faruwa har a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe da ke America, wadda take juya dala biliyon 224 a kowace rana. Wannan kasuwa ita ce New York Stock Exchange, wato NYSE. Amma kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare, wato forex, girmanta ba zai misaltu ba, wanda ita a kullum ana juya dala tiriliyon 6.6. Ko kusa babu wata kasuwa ta canjin kuɗi da za ka haɗa ta da forex, duba da yadda forex ta yi wa NYSE fintinkau. Wasu daga cikinku na san suna jin labarin NYSE, yanayin tasirinta, girmanta haka, ko a BBC za mu ji ana yawan yin maganarta, ko CNN ko CNBC da dai sauran kafofin sadarwa da muke jin irin wa'annan abubuwan, wa'annan labaran. Amma duk da haka, in ka haɗa ta da kasuwar canjin kuɗi na duniya, wato forex, girmanta da shahararta ba komai ba ne, ita NYSE kenan. Abin jin daɗi a nan shine kai ma fa za ka iya kasancewa cikin wannan kasuwancin mai ƙarfin jarin dala tiriliyon 6.6. Yanzu mun ji ma'anar forex da kuma yadda ƙarfin jarinta yake da kuma tasirinta akan sauran kasuwanni. Yanzu sai kuma magana akan lokaci na ita wannan kasuwa, domin kamar yadda kowane kasuwanci da ma'aikata tana da lokacin shiga da kuma lokacin tashi, to haka ita ma kasuwar forex tana da lokacin shiga da kuma lokacin tashi. Kasuwar forex tana ci sau biyar ne a sati, awa 24 a kowace ranakun aiki, sannan ana rufe ta a cikin kwanaki 2 na ƙarshen mako, wato weekend. Abin da nake nufi, a kasuwar ba irin kasuwanci ba ne da muka saba gani a nan, wanda za ka ce an shiga ƙarfe kaza, an taso ƙarfe kaza. Ita kusan ko da yaushe kasuwar a buɗe take. In aka buɗe ta tun daga ranar Lahadi ƙarfe 11 na dare za a buɗe kasuwar. So ba za a rufe ta ba sai ranar Juma'a ƙarfe 10. Kaga Lahadi wani lissafi ne na agogo na can. Mu muna minus one ne nake ga, so su kuma a can a lokacin nan Monday ya riga ya shiga. So a nan su sun riga sun buɗe kasuwa. To don haka ƙarfe 11 na ranar Lahadi mu a nan kasuwa ta riga ta buɗe. Haka kuma za a rufe ta ranar Juma'a da daddare. In aka rufe gaba ɗaya komai zai tsaya, za a daina harkan cinikayya a wannan kwana biyun nan na weekend, Asabar da Lahadi. Sai ranar Lahadi da daddare tukunna kafin nan a buɗe kasuwa a ci gaba da hada-hadar kuɗaɗe. To yanzu mun gama magana akan ma'anar ita forex ɗin kenan. Za mu shiga ɓangare na biyu, shine currency. Currency su ne kuɗin da ake trading da su a kasuwar forex. Misali, za mu iya cewa USD, za mu iya cewa GBP, za mu iya cewa JPY, za mu iya cewa AUD, za mu iya cewa NZD.
Suna nan da yawa, da yawa, da yawa, amma bari mu ɗauka wa'annan mu yi abun nan akan su. In ya so a group insha Allahu zan tuturo muku da su haka da meaning ɗin kowacce da dai ƙarin bayani a kai. So a forex, in aka ce USD, U ɗin farko da S na gabanta yana nufin sunan ƙasa. Misali, wannan U ɗin da S in ka haɗe su yana nufin United States, America kenan. Shi kuma wannan D ɗin na gaba yana nufin sunan kuɗin ƙasar da suke amfani da shi, shine dollar. In ka haɗe za ka ce United States dollar, shine USD. GBP yana nufin G da V in ka haɗe su yana nufin Great British, shine Birtaniya kenan. P ɗin gaba yana nufin pound, sunan kuɗin ƙasar su kenan. Sai ka haɗe ka ce GBP. A haka ake amfani da su a kasuwar forex. Sai JPY, ita ma hallau in ka ɗauka G da P yana nufin Japanese. Shi kuma Y tana nufin yen, shine sunan kuɗin ƙasar Japan. Sai kuma AUD, in ka ɗauka A da U yana nufin Australia. Shi kuma wannan D ɗin yana nufin dollar. A Australia ana nufin ana amfani sunan kuɗin ƙasar, sunan kuɗin da suke amfani da shi shine dollar. To in ka haɗe shi ne zai ba da AUD. Sai NZD, in ka ɗauka N da Z yana nufin New Zealand. A New Zealand ana amfani da suma dala ne, sunan kuɗin ƙasarsu. So wannan shine misali na kaɗan daga cikin currencies da ake amfani da su a forex. Sannan currency ɗin nan sun rabu kashi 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 daban daban. Akwai A wa'annan su ne kaɗan daga cikin kashe-kashen currencies da muke da su. Amma a matsayinka na sabon ɗan kasuwa, akwai kuɗaɗen da ya kamata ka fara sanin su. Su ne major pairs. Menene major pairs? Major pairs kuɗaɗe ne masu daraja ta farko. Ana kiransu da haka ne saboda su ne kuɗaɗen da 'yan kasuwar forex suka fi yawan kasuwancinsu, sannan suna wakiltar ƙasashensu, waɗanda a waɗannan ƙasashen su ne mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Waɗannan kuɗaɗe su ne kamar haka. Idan aka ce major pairs, su ne duk kuɗin da dala ta zo a farko ko ta zo a ta biyu. Wannan sai mun je bayani akan sati mai zuwa insha Allah, in muka yi bayani akan base and quote, za ku gane ta yanda za ta zo a farko ko a ta biyu. Amma dai duk inda ka ga an ce maka, misali an ce kamar Euro USD, ko aka ce maka USD JPY, ko aka ce maka GBP USD. So duk inda ka ga dai aka ce a cikin jimlar ka ga USD ta fito, to ka sa a ranka cewa wannan pair ɗin major pairs ne. Major pairs ɗin nan sun haɗa da USD, Euro, JPY, GBP, CHF, CAD, AUD, NZD, guda takwas kenan. So duk inda a cikin wa'annan guda bakwai ɗin ka ga USD ta shiga ciki, to wannan ana kiransu da major pairs. Misali, za a iya cewa Euro USD, ka ji USD ta shigo a ciki, to wannan major ne. Za a iya cewa USD JPY, kaga USD ta zo a farko, JPY ta zo a gaba, so wannan major ne. Za a iya cewa GBP USD, kaga USD ta zo a ƙarshe, GBP ta zo a farko, wannan ma major ne. To duk dai a haka, duk inda kaga dai an ce maka USD ta zo a ciki, to wannan ana kiransu da major pairs. Sai kuma bayani akan minor pairs, za mu ɗauka guda biyu a cikin wa'annan. Su ne aka fi trading nasu, aka fi abun nan, kuma sabon ɗan kasuwa akan su ya kamata ya fi mai da hankali. In ka yi nisa sai ka zo ka nema sani akan exotics da index da future da dai sauran, suna nan da yawa, da yawa, da yawa. So minor pairs su ne kuɗaɗe masu daraja ta biyu waɗanda su kuma sun yi crossing da pairs da ke cikin major amma ba su haɗa da USD ba. Ina fata an gane. Misali, an ce da mu a cikin major pairs akwai USD, akwai Euro, sorry, akwai euro, haka ne, akwai JPY, akwai GBP. To bari mu ɗauka kamar iya wa'annan. Yauwa, to a cikin minor kuma sai ga an ce ma kamar Euro JPY. To kaga Euro JPY, USD bata shigo a ciki ba. Saboda haka wannan minor ne, su ne masu daraja ta biyu. Ko kuma aka ce ma GBP JPY, su ma wa'annan duka minor ne. Amma da a ce sai aka ce da kai USD JPY, kaga USD ta shigo a ciki, to wannan ana kiransu da suna major pairs ne. Ina fata an gane. Misalin minor pairs kamar Euro AUD, Euro GBP, GBP NZD, AUD AUD JPY, kaga wa'annan duka baka ji an ambata USD a ciki ba. To wa'annan duka ana kiransu da minor pairs. Sannan kasuwancin forex ana gabatar da shi ne ta hanyar sayan kuɗi guda ɗaya da kuma sayar da guda ɗaya. Za mu yi cikakken bayani akan wannan a karatu na gaba insha Allahu. Sannan ana gabatar da wannan kasuwancin ne ta hanyar amfani da broker ko kuma mu ce mishi dillali. Shi ma bayanin broker zai zo a gaban Allah yadda. So muna bin abun ne daki by ɗaki haka. Kowanne abu da ɓangaren shi da kuma lokacin da zai zo za a yi shi. Sannan kuɗaɗen suna zuwa ne 'yan biyu, ɗaya yana goyon ɗaya. Za ga a tare suke zuwa kamar yadda na ba da misali a baya, za ka iya ji an ce USD JPY, kaga guda biyu ne. So duk sai mun zo a karatu na gaban Allah da za a fahimta sosai. So sannan kuma kowane kuɗi a nan abokin hamayyar ɗan uwansa ne da suke tare. Farashin da ake samu a kasuwa shi yake daidaita darajar kowane kuɗi da ɗan uwansa. So a nan muka zo ƙarshen lesson na farko. Insha Allahu za mu turo da misalai da kuma ƙarin bayani a kai a note yanda mutum zai karanta zai ƙara fahimtar abin insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi, sai mun sake saduwa a kuma bidiyo na gaba. Bisalam.